Saki, inda saki ya ce mana salasa ta kuro a jiya, a nan kuma wannan ta kaba ce, ta kaba wata 4 da kwana 10. Ya ce amma fi gairar hawami, amma banda masu ciki. Wa amma hawami, amma masu ciki wanda miji ya mutu ya bata da ciki, fa iddatuhun an yada'na hamlahu, idda ta shine ta haifu. Ko da ya mutu da sati ta haihu ba ta kaba a kanta. Ko da ya mutu a yau bayan mutuwarsa sai ta haihu ba ta kaba a kanta, ta gama, ta gama, ta gama. Yawa. Fa iza balagna ajalahun, idan sun gama ta kaba, fala junaha alaikum ayyuhal awliya fima fa'alna fi anfusihin min at-tazayyin wa ta'arrud lil. Babu laifi wato matan su riƙa caɓa kwalliya domin jan hankalin maza a yi aure, ta sake samun wani auren. In ba ta kwalliya ba za a kula ta ba, amma tana kwalliya, tana ado, tana tsafta, nan da sai ga mazaje suna kwaɗayin neman auren ta, balle ma ce kyakkyawa ce. Sai ga ana ne, ta gama idda ne, ai ta gama, a in ta gama idda ai muna ciki. Eh, ai muna ciki, sai a wani maza ga mu je mu yi abin nan. To kada Allah ce kada ku waliyai, waliyan su ku hana su kwalliya, kada ku hana su. Kuma kada ku hana su in masu son su aure suka zo, ku kore musu su, kada ku kore musu, ku ba su su tattauna. Har ta samu da ranta yake so, sai su yi aure. Sai su yi aure. Yawa. Kar ku sai bil ma'ruf ko? Yawa. Wallahu bima ta'maluna khabir. Hakika Allah wato masani ne da abin da kuke aikata a ɓoye ko a zahiri. Wala junaha alaikum.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nisa. Allah ce babu laifi akan ku. Wato abin da malamai suke cewa da Hausa da yin jirwaye mai kamar wanka. Wato yin waɗansu irin maganganu wanda ba su nuna cewar alkawari ba ne na aurensu ba, suna cikin idda, idda saki ce ko iddar mutuwa. Babu laifi ku ɗan yin waɗansu ‘yan kalmomi kamar kaga cewa ka zo gurin ta.